الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya shafe mana. Sai a kira sallah sannan mu ansa dan abin da ya sauka ga tambayoyi. Akwai wanda yake rubuto yake cewa kamata a faɗakar da yan uwa game da isbal, tunda ya shafi babin tufafi. Abin da ake nufi da isbal shine namiji ya sassauta tufafinsa kasa da idan sawu. Tabbas wannan haramun ne dangane da namiji. Baya halatta wandonka ko rigarka ko ma wani irin tufafi naka ne yayi kasa da idan sawu. Wannan hadisi, hadisai ba hadisi ɗaya ba, sun zo cikin Bukhari da ke nuna haka. Sun zo da matakai guda biyu. Mataki na farko game da wanda ya wannan da girman kai, annabi ya nuna Ubangiji ba zai kalle shi ba a gobe kiyama. Mataki na biyu ga wanda ya ba da girman kai ba, shi dai kawai haka ya so tufafinsa zai ba girman kai yake nufi ba, shi kuma nan za a yi masa azaba gwargwadon abin da ya sauka kasa da idan sawu din. Idan rabin inci ya sauka kasa da idan sawu, to azabar da za a yi masa gwargwadon wannan rabin inci. In ya kai inci ɗaya, in ya kai inci biyu, gwargwado da ya ja kasa, to la yanzuru Allahu ilai. Wannan hadisai duk suna nan cikin Bukhari. Akwai waɗanda suke ganin wannan ba laifi ba ne su kafa hujja da hadisin Abubakar. Wannan kuskure ne na ilimi mutum ya kafa hujja da wannan hadisin, domin abin da hadisin Abubakar ke cewa, me sai da Abubakar ce ya ce inna ahada shiqqai izari yastarhi illa an ata'ahada. Yace ɗaya daga cikin ɓangaren tufafi na yastarhi, yana sassautowa ƙasa da kansa, yana sabulewa, yana zamewa. Yanzu Abubakar sake shi ko tufafin ne ya faɗo? Tufafin ne ya faɗo. To idan ya faɗo kuma Abubakar ƙyale shi yayi? Yace illa an ata'ahadahu, har sai na bi na sake dawo da shi na daura. Baya hana wani lokaci ina aiki ko ina tafiya ya sake zamewa. To wannan zamewar da yake har ya ja kasa ba da nufi na ba, kafin in gani in mayar da shi, ina da laifi ko ba da laifi? Sai annabi ya ce anta lasta mimman yajruhu khuyala, ai kai baka cikin masu jansa ta hanyar girman kai, ma'ana ƙwace maka yi, babu laifi a kai. To kai ko yanzu likita ne, ma'ana tela ka je ya auna ka har daidai inda kake buƙata, ba tufafin ne ya zame ba, kai ka zamar da shi da kanka. Kaga hadisin Abubakar inda ya daban, kai kuma inda ka nufata daban. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Amma mata ne aka ce tufafin su sassauta kasa. Kuma idan kuka lura a ka'idar musulunci, duk tufafi tsakanin maza da mata an rarrabe su. Kan namiji ya sanya irin tufafin maza a mata, kar mace ta sa irin tufafin maza. Idan da mace za ta yi kankan ba ta sanya tufafin maza, ta yi mai kenan? Haramun. Haka idan namijin ya sanya irin tufafin mata, shi kuma ya yi mai haramun kenan. Da haka la'anta ce ma, Allah ya la'anci maza da suke sanya ƙoƙarin sanya tufafin mata, game da ya la'anci matan da ke ƙoƙarin sanya tufafin maza. To saboda haka baya halatta wani sa tufafin wani. To su mata sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna, su tufafin an ce su ja shi a ƙasa, su ja shi a ƙasa, yudnina alaihinna min jalabibihin, ma'ana su kusantar da ƙasa da shi. Wannan yanzu da kai namiji mai zaka yi da naka kenan? Zaka dage shi. To amma a yau da maza da mata duk sai suka saba wa annabi. Su mata da aka ce su yi kasa da shi sai suka yi me? Sai suka yi sama da shi. Su maza da aka ce su yi sama da shi sai suka yi me? Ayyul mukhalafa li rasulillah, tsabagen saba wa annabi kenan. Yanzu su maza abin da suka yi na kai tufafi ya je ƙasa da idan sawu, kaga kamancece ne da mata. Abinda mata suka yi na maido shi rabin kori ko sama da rabin kori, su kuma kamancece ne gawa. Kowanne ya faɗa cikin la'anta idan ya haka. Wanda ya kamata mu kiyaye, ba abu ne na wasa ba. Wannan kuma yake cewa a wai kamar mutanen da suke sauraron kiɗa ko waƙa don koyon balagar Hausa ko don koyon Larabci. Wannan da mai shi da wani mai cewa shi yana karantar da Hausa ne a makarantun sakandare, kuma wannan na sanya mutum sai ya saurari waɗansu mawaƙa na ƙasar Hausa irin su ɗan ƙwairo, su Shata, su na Rambaɗa.
Dan mutum ya kware da Hausar da zai karantar da ɗalibai, to wannan ya halatta. Domin koyan adabi, literature na Hausa, ya halatta in saurari Mamman Shata da Dan Kwairo da waye da waye, ko bai halatta ba? Abin da zan baka tabbaci shine za ka iya koyan Hausar ka tsab ba tare da ka koyi saurari waɗannan ba. Akwai littattafai da ba na wannan kiɗe-kiɗe da wake-wake ba wanda za ka iya karanta ka kwarance wajen Hausa. Magana Jari Ce tun daga littafi ɗaya zuwa na uku, ai tsabagen Hausa a nan gurin da idan ka je nan ka je Sidratul Muntaha, sai dai ka soko baya kuma in dai a Hausa ne sai dai ka yi baya, ka je magare tikewa. Irin waƙoƙin Sa'adu Zungur da maganganunsa, irin waƙoƙin Umar Hadejia, waƙoƙin Aliyu Akilu Kofar Wambai, ka ji hikimomi da basira ta Hausa. Waƙoƙin Infiraji, duk da cewa yana sanya Larabci da yawa a ciki, amma za ka ji akwai gwanintar Hausa mai tarin yawa gaba, ba tare da kiɗawa ba tare da waƙa ba. Akwai littattafai da suke cikin Hausa wanda mutum zai kware da Hausar da su ba tare da ya saurari wani kiɗa ba da waƙa. Sauraron kiɗa da waƙa ɗin shi ya kamata a gyara a cikin harkar, amma ita tsabagen Hausar, masu rubutattun waƙoƙin Hausa za su cike maka gurbi da kake da shi mai yawa ta fuskar Hausa, da hikima da basira da komai, sama da wadda Dan Kwairo zai maka ko sama yanzu Dan Kwairo ma da suka suna sa turanci a ciki. Waye waye ya bashi 100 naira a ga ai duk wannan shirme suka ci. Mamman Shata da ya ɗauko karin waƙar wani lokacin ba zai iya kaiwa ba, sai dai ce ya karasa. Kaga wannan ai ba Hausa bace. Ma'ana karin waƙar ya wahalar da shi sai ya karasa da na shirme dai aka tafi da sauransu. Amma idan rubutattun waƙoƙin Hausa ne kuma za ka samu akwai basira. Ka ji Aliyu Ƙofar Bai ke cewa ne kulun kulufin abidun kule kalau na kale ƙalubale kacici kaci meye abin da ke yaɗo kuma dunkule ya watsu ya barbazu tattare ya da rassa gashi a mulmule idan ka ɗebe zuciya da ilimi ake ƙalubale. Waƙar da ya game da ilimi da waɗannan baitocin ya buɗe ta, kaga ko basira da yawa ce sauransu. Saboda gaskiya ni bana ganin cewa wai mutum ba zai iya Hausa ba sai ya saurari Mamman Shata ko wani Dan Anace ko wani abin nan wanda su yi ta batsa suna cewa a sha ruwa ba laifi ba ne. A ga duk yan giya ne kenan. Sha sha. To kaga laifin a nan gurin shine, laifin a nan gurin shine da muke wato tsiraitar da ilimi daga addini. Aƙida ce kuma ta Turawan yamma cewa ilimi daban, addini daban. To su addinin su yana faɗa da ilimi, mu ko addinin mu farkon wahayin da aka saukar ta aka yi mai ikra. Kaga mu addinin mu baya faɗa da ilimi. To kamata yayi yayin da za mu sanya syllabus na kowane irin nau'i na karatu mu ga dacewa abu da addini ko rashin dacewa abu da addini. Yanzu duk wannan gurbin da za a samu sakamakon an daina karantar da waƙoƙin na Rambaɗa ko wani waye, za a samu abin da zai cike shi cikin rubutattun waƙoƙin Hausa. To dan me sai an kawo na kiɗa din? Saboda mai masu tsara syllabus din sun ture addini gefe guda, kawai ana karanta literature ne na Hausa. Wannan kuma asalin waɗanda suke karanta adabin Larabci ma sun samu irin wannan, da masu karanta literature na yaren mutanen Farisa da waye, suka ce ba ka ƙwarewa a cikin yare sai ka tsiraita kanka daga addini, saboda addini zai kadandane ka ce idan ka ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaga an hana harshe yawunsa ya gudana wajen furta abin da yake so, an hana zuciya ta ba da kyauta na kalmomin da harshe zai furta. To wannan sai a kadandane, sai a hana yare ci gaba. Amma in aka tsiraita ilimi din daga addini, sai mutum ya sami hurriya kamila wajen ya faɗi duk abin da ya ga dama. Shi yasa Turai suke kira da hurriyatul ra'ayi, wato yancin furci, yancin ce abin da ka ga dama, ma'ana ko da abin ya ƙunshi kafirci. Wanda mu a musulunci, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ka gani. To shine abin da yanzu wata cibiya ta musulmai a America suka fito suke ta rubuce rubuce akai da Turanci da Larabci da sauran yarukan duniya, da'awar wato Islamiyyatul ma'arifa, wato Islamization of knowledge, yadda za a musulantar da ilmomi gaba ɗaya.
Ma'ana kowane theory a kwatanta shi da addini, in ya dace a tabbatar, in bai dace ba a watsar. Wannan shine aikin da ke kanmu yanzu. Kun fahimta da kyau? Kaga idan za mu ɗauki wannan yanzu ba ruwanmu da wannan naran da waye da waye da waye, sai mu ɗauki abin nan, abin da muka ɗauki infiraji karkari ka ce ai akwai larabci a ciki da yawa. To wasu dama sun ma makarantar ta sun yarda cewa 70 cikin 100 ɗin ta menene? Kun zama to me kenan? Sai a tafi haka. Inda yake larabcin a larabcin, inda larabcin ya shiga duhu da yawa a fassara shi da Hausa. Kamar da yake ya maji roƙon gazajje, rabbana ta ce ni in je ɗaya ba in ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje da wushirya ba da famfara ba. Me famfara? Kaga dan ka zo ko cikin Hausa sai kai da gaske yanzu. Kaga zaka yi Hausa da yawa a nan gurin. To saboda haka ni gaskiya ba na ganin tilashin karanta waɗancan, sai dai yanzu yana cikin syllabus, wani aiki ne ba na mutum ɗaya ba, ba ka iya warware shi kai da kanka. An fahimta ko? Amma dai kira nake ga waɗanda ake kira wato masu tsara syllabus ko yi masa gyaran fuska da kuskurima, matukar sun zo a cikin irin waɗannan ɓangarorin su riƙa sa addini a ciki don a rinka samun gyara. Ba zai iya ba a gyara yau da gobe, amma dai aka ba da shekaru za a iya samun gyara din.
Amma na syllabus ɗin ma akwai kiɗe-kiɗe wanda ake tura shi waƙoƙi.
Sai na su waɗancan ɗin ba tare da kiɗan ba?
Kasu Zurmi da sauransu.
A to kaga idan za a yi su ba tare da kiɗa ba, har yanzu ba za mu ce babu laifi ba kai tsaye, sai in mun ga mai kuma so kunsa. Yanzu waƙoƙin ka su Zurmi ko da rubutattun da ga waɗansu daga cikin rubutattu da aka